Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Ladi. Muna 9 ga watan Rajab, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 21 ga watan Janairu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon da sauraron mu ta da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda zan farawa da jihar Diffa. A yayin da take ci gaba da ziyarar aikinta a can jihar Diffa, ministar agaji da dawafi da kuma jin kai na ci gaba da ziyarar tata, inda a yammacin jiya ta ba da wani taimakon agaji na cimaka kimanin ton 34 da kuma wasu kayayyaki na makarantun boko da suka hada da littattafai da wasu abubuwa na masarufi da magidanta suke amfani da shi. Wannan kinkwa zuwa ga al'ummar da suka bar matsugunninsu a sakamakon matsalar tsaro. Abdurrahman Bukari ya aiko mana da rahoto a kai.
Shi dai wannan tallabin da ofishin ministan da ke kula da harkokin agaji ya ba da zuwa ga lardun Difa ya kumshi tonna 17 na wake, tonna 17 na hatsi da kuma mai bido 340, kowanne mai nauyin litar 5, wanda za a raba zuwa ga magidanta 340 wanda suka kasance a cikin hali na buƙatar gaugawa. Bikin ba da wannan tallabin da aka tafiyar a ƙarƙashin jagorancin Madam Aisa Lawan Wandarama, ministar da ke kula da harkokin agaji, ya samu ganin halartar gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Ibrahim Bagadoma, wanda ya yi amfani da wannan damar domin kawo godiyar shi zuwa ga ofishin ministan agaji a game da wannan tallabi da ya zo a daidai lokacin da ake buƙata, tare da tabbatar da cewa wannan tallabi ba shakka zai shiga hannun wanda ya kamata su ci gajiyar shi. Mu bayyana muku da cewa albarkacin wannan rabo kuma kowane magidanci zai samu hatsi kilogram 50, wake kilogram 50 da kuma mai litar 5. Banban da haka, wannan haduwar ta ba minista Aisa Lawan Wandarama damar ba da wasu kayayyakin aiki na makarantu zuwa ga makarantar sansanin Lada. A nan ma dai gwamnan jihar Diffa, General de Brigade da Ibrahim Bagadoma, ya yi godiya wadda ba misali. Mu bayyana muku da cewa shi dai wannan biki da aka gudanar ya samu ganin halartar Président du Conseil Régional Koro Jidala, Préfet département kin Difa da kuma sauran magabata na fuskar lardun Difa.
Malamai magada annabawa na garin Duban da ke karkarar jihar Maradi sun gudanar da wani sabkala Alkur'ani mai girma, sabkala Alkur'ani mai girma domin neman fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar. A yayin wannan sabkar Alkur'ani mai girma an samu halartar wato prefe na garin Madarunfa, prefen garin Madarunfa da kuma sarkin Duban, inda su ma suka amsa addu'o'i na fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar. Hajiya na Hadiza Labu ta aiko mana da rahoto.
Malamai ne magada annabawa tun bulsahiyar yau suka kasance domin sauka Alkur'ani mai girma don Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya da son juna da kasancewa tsintsiya maɗaurinki guda, tare da roƙon Allah ya kama ma gwamnatin riƙon ƙwarya a sahun gaba, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi. Duka wa'annan karatu na Alkur'ani mai girma sun waƙa ne tare da kasancewar mai martaba sarkin na Duban, Malam Hamisu Daka, da kuma Kaftan Abdu Isuhu, shugaban gundumar Madarunfa da ke tare da makarraban shi. Bayan wannan karatun an gudanar da taron gangami wanda al'umma da aka gayyato daga sassa daban-daban suka kasance a wurin. An saurari jawabin wakilin Sarkin Katsina, Malam Magaji Toshiku, da kuma jawabin mai martaba sarkin Duban unguwar Rumji, Malam Hamsu Daka, wanda ya yi barka da zuwa ga duka ɗaukacin al'ummar suka kasance a wurin. Kahin a karanto sanarwar goyon baya na kwamitin ceton ƙasa a sahun gaba, Brigadier da Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi.
Mu mutanen Angwarumji da gurfaman Duban muna kawo goyon bayanmu ga majalisar sozawa da gwamnatinta a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Firaminista Lamine Zeine. Takunkumi da sai da yawo ta samu da yimuwa, muna Allah wadai da shi. Muna ƙara ma sojoji mu ƙarfin gwiwa don ka cikin wannan kokowa da suke na mu da ƙasarmu Nijar.
Ga azaluman ga nasaru. Kwanciyar hankali suka kawo mu a nan bakin iyakanmu da cikin ƙasa gaba ɗaya.
A ƙarshen wannan sanarwa, shugaban gundumar Madarunfa, Kaftan Abdu Isuhu, ya miƙa safifiyar godiyar shi da ta gwamnatin daga wannan babban gagarumin taro da aka yi na goyon baya. A ƙarshe kuma sarkin Duban, mai martaba Hamisu Daka, ya miƙa tsabar kuɗi jikka 500 ga shugaban gundumar Madarunfa a sunan matsayin tasu gudunmuwa a wannan yanki. Nan ne shugaban gundumar Madarunfa, Kaftan Abdu Isuhu, ya miƙa safifiyar godiyar ta gwamnati da fatan alheri ga duka waɗanda suka kasance a wurin suka kawo tasu gudunmuwa.
Muna godiya ƙwarai bisa ga goyon bayan da kuka bamu, muka kira ku kuka zo. Kuma ga shi ɗan abubuwan da muka haɗa da ni da talakawa na, shi ne za mu ba préfet ya saya mu cikin Fonds de solidarité. Kamar kowa mu ma muna goyon baya, muna fatan kuma Ubangiji Allah ya bamu abin da ya yi wannan za mu samu Fonds de solidarité, mu ci gaba da gwagwarmaya har Allah ya kai mu ya gwada mu kwanciyar hankali cikin ƙasar nan.
Bayan taron da kun yi, kun nuna yanzu ma kuna bayan CNSP. Mun gode ga jika 500 da Duban ya ba da, da shi da talakawa. Mun gode. In Allah ya yarda, kuɗin nan za a kai shi wurin da ya kamata, kuma Allah ya sa a ci gaba da haka. Kala gaji, Niger kowa ya sani, muna nan muna neman 'yancin kanmu. A kwana lahiya, a tai wurin da ake so, a dawo gida lahiya. Tunda mun ku zo, harkar sécurisation na ya yi dan dama kadan. Ba mu bari ba, sai mun kare komi da komi. Ko ka aje kayanka waje, ba mai ɗauke shi. Mai wannan bai yiwa in ba kun tashi saye ne kuma mu kama ma juna, abin da ya dame mu wannan mu kare da shi.
Taron ya tashi tare da jawabin godiya da jinjina baki ɗaya daga bakin mai martaba sarkin Duban unguwar Rumji, da fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lami lafiya.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan ƙasa ESPT ta fitar da wata sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Ga dai yadda sanarwar ta ƙumsa.
Wannan babban ƙungiya ta CNSP ta zauna da kyawu, saboda duk canji da ya kamata a kawo na ta ƙasa sun aza hukumomin su ba cikin matsala ba. Duk wani hukumomi da ya kamata su aza na state jagorancin shi na transition suna ta azawa ba cikin tangarɗa ba. Kenan abu ne wanda ya kamata a yaba musu a cikin tahiyar jagoranci na iko. Saboda haka nan, bayan mun yi nazari kuma mun ka ga yadda ƙasar Nijar take nan ga tahe duk da takunkuman da an ka samu na. Amma duk da haka, shi jagoranci na ƙasa ba tsaya bakin nan. Shine yau cikin sanar da mun ka hiddo mun ka ce, CNSP muna fata ta samu tsakaninta da CEDEAO da UEMOA a samu sulhu, sulhu cikin mutunci, sulhu wanda zai darajanta mu ba na ƙanƙasta ba. Muna son wannan takunkumai da an ka ɗora ma Nijar ba cikin gaskiya ba, a cire mana su ba cikin ɓata lokaci ba, kuma cikin mutunci. Shine fatanmu da sunan ƙungiyar ESPT da sanar da muka hiddo a wannan rana. Yanzu abin da shahi ɓangaren sandika. Shi ɓangaren sandika yau muna murna, muna alfahari da yadda mun ga ma'aikata sun ka goyon bayan su cikin wannan tahiya, ba sun cikin sun ka tashi hankali ba. Tun lokacin da an ka ji mulki har yau ba a ji ba wata ƙungiya ta sandika ta zo ta ce a yi mata kaza ko a yi mata kaza ko za ta yi wani yajin aiki, babu. Kenan saboda haka muna jinjina ma'aikata ƙwarai, kuma har yanzu muna ba su ƙoƙari da su ci gaba da wannan yanayi da muke cikin shi, har Allah ya kawo gyaran shi.
Kwamitin nan mai fafutukar goyon baya da zaman lahiyar kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar da kuma goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sun gudanar da wata gayyar shara a unguwar Bukkoki N domin an ce tsafta cikon addinin Musulunci ce. Ga dai yadda sabgar ta gayyar shara ta kasance.
Kwamitinmu na soutien CNSP Bukkoki 3 mun ka ce abu na farkon da za mu fara yi, tunda akwai abubuwa da dama da muke da niyyan yi cikin karcenmu, shine muka ce to yau Za mu zuwa nan ga hanyar da ke zuwa stade. Kun ga dai yanda hanyar ke da dauda, shine muka ce wallahi hanyar ba kyawun gani, kuma akwai lalura da dama da sharan nan suke haddasawa ga al'umma mazamnatan a wurin. Shine muka ce za mu zuwa yau mu yi ƙoƙari sharan nan duka mu doka. Kiran da muka yi dai ga al'umma waɗanda suke rayuwa a nan ga wuri da kewaya, yau mun zo mu yi shara, mu gyara wurin yadda ya kamata. Mun ɗauko matakai, insha Allahu, duk wanda aka kama ya zo yana bata wurin ko ya zo da shara zai zubda, insha Allahu za a kama shi a sa su a hannun wa'anda ya kamata, tunda akwai nan komisariya, akwai meri. Kenan muna kira ga al'umma, tunda wannan sharan da muke saboda mu gyarawa mu, saboda shine muke yi. Kenan muna kira ga mutane su yi ƙoƙari su kama muna, tunda mu kadai ba mu iya yi. Kenan sai da a sa hannu cikin juna mu gyara wannan wuri, insha Allahu. Kuma mun doki matakai, muna da brigade de veille da mun ka initier, insha Allahu, da za mu azawa a nan ga, insha Allahu.
Menene ya kamata matasa su yi don ganin cewa sun kawo goyon baya da gudunmuwarsu a wajen zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar, da kuma goyon bayan da za su yi a wannan tahiyar iko na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP? Shine makasudin shirya wannan taron muhawara da matasa na garin Bangu Kwara da ke cikin ƙaramar hukumar Namaro suka shirya. Ga dai Alhaji Bizu Abubakar da ya shirya mana rahoto a kai.
Wace irin rawa matasa za su iya takawa a wajen kishin ƙasa da kuma haɗin kan 'yan ƙasa? Akan wannan maudu'in ne matasa na yankin jihar Tilaberi suka kira wannan muhimmin taro domin kawo goyon bayansu ga ƙoƙarin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP take yi wajen gina Nijar sabuwa. Dangance da haka ne waɗannan matasa da suka taru a wannan gari na Bangu Kwara da ke cikin ƙaramar hukumar Namaro suka mai da hankali kacokam domin sauraren labarai da kuma bayanai iri-iri da darussa waɗanda za su taimaka musu wajen fahimtar abin da ake buƙata gare su na irin gudunmuwar da za su kawowa a cikin sha'anin ginin ƙasa na Nijar sabuwa. Taron dai da ya tattara matasa da suka zo daga sassa daban-daban na yankin jihar ta Tilaberi ya samu halartar manya-manyan magabata na bariki da kuma na gargajiya, inda mayar na komin ɗin Namaro a cikin jawabinsa bayan lale marhabin ya ƙara harzuka waɗannan matasan akan bayanin cewa ya kamata su dukufa ga aiki, saboda ta hanyar aiki ne ake samun 'yancin kai, sannan kuma su mai da hankali sosai wajen danƙon zumunci da taimakon juna domin a gudu tare a tsira tare. Daga nata ɓangare, prefe ta gundumar Kwalo a cikin jawabin da ta yi ta bayyana cewa wannan ƙungiya ta matasa na yankin jihar Tilaberi tana yi musu rikiya sau da ƙafa domin gudanar da ayyuka daban-daban waɗanda za su taimakawa wajen samar ma Nijar cikakken 'yancin kai da kuma tabbatar ma Nijar kima da daraja a fuskar duniya. Saboda haka ta ce ya kamata magabata su tashi tsaye haikan su taimaka ma ita wannan ƙungiya ta matasa na yankin jihar Tilaberi, saboda wannan guri da ta kafa ma kanta na wayar da kan matasa, bunƙasa tattalin arziki da kuma taimakawa wajen samun haɗin kan 'yan ƙasa da ci gaban ƙasa abu ne wanda kowane ɗan Nijar wajibin shi ne ya saƙa shi a zuciyarsa domin ci gaban ƙananan hukumominmu da ma Nijar ƙungurungum.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar da kuma Fatima Gero da ta haɗa mana hotuna, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya, ma'asalam.